Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na uku. Ta gyara zamanta ta ce, "Abin da nake gani a fuskarka ba stress bane ba, damuwa ce. In ma da akwai aiki, to akwai wani abun daban. Me ya faru?" Ya miƙe tsaye yana ƙirƙiro murmushin da ko lips ɗinsa bai wadatar ba. "Da gaske nake mama, ba da damuwa ko kaɗan. Yunwa dai nake ji." Ya wuce sai ya tafi dining ya zauna a ƙoƙarinsa na ganin ya guje wa ci gaba da amsa tambayoyi. Bai ji ba da zama ba, su ma suka taho. Yi saurin wayan cewa da zuba wa kansa abinci. Yana jin Daddy da Haidar suna maganganu akan karatun Haidar ɗin. Mufida tana saka masa baki kaɗan kaɗan. Yana kuma jin idanun mama a kansa. Ya ɗibi loma ya saka a bakinsa. Jiya ga baki ɗaya bakin ya gauraye da ɗaci, kamar da ruwan maɗaci aka dafa abincin. Maƙogaransa ya tushe, abincin ya kasa wucewa ciki. Haka ya ta taunawa don babu damar ya zubar da shi. Har daga ƙarshe ya samu ya haɗe shi da kyar. Ya ɗago kai suka haɗa ido da Abba da Mama a lokaci ɗaya, da sauri ya sake mayar da kansa ƙasa, ya ci gaba da juya abincin. Abba ya magana. "Malam Muhammadu, menene?" Ya ajiye cokalin hannunsa tare da ƙoƙarin bada uzurin da zai ɓoye damuwarsa. "Abba, dama magana aikin da muka yi da kai. Ina ganin in ka yadda zan ba wannan ɗin in dawo wurinka kawai. Wannan ɗin akwai takura, na gaji." Abba ya sake cewa shikenan, Gida da ya gyaɗa kansa kawai bai ce komai ba. Kamar daga sama ya ji mama ta ce, "Ya maganar Safiya, ta zo ɗin, kun yi maganar?" Gida da ya sake ɗaukan cokalin ya ci gaba da juya abincin ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Bata zo ba mama, bata samu damar zuwa ba." Ta ce, "Amma kun yi magana da ita ta waya ko? Ka san dai next week za a zo saka ranar Mufida. Ka kuma san na jima da ciwon tare zan haɗa ku." Ya gyaɗa kai, "Na sani mama. Ba mu yi waya ba, za mu yi amma." Sai kuma ya miƙe. "Ba na jin daɗi, ba na jin cin abincin nan. Zan je in ɗan kwanta." Mufida ta ce, "Allah sa dai ba zazzaɓi za ka yi ba Hamma. Fuskarka ta ɗashe." Ya ɗan yi mata murmushi ya ce, "Amin dear." Daga haka ya nufi hanyar da za ta kai shi inda ɗakunansa suke. Har ya shiga ya rufo ƙofa yana jin idanuwan iyayensa a kansa. Yana shiga ɗakinsa tare da gaban da ya tafi. Ya tsaya a gaban full mirror ɗinsa yana ƙarewa kansa kallo. Ya saka hannu ya shafa fuskarsa, ya ji ta ɗauki zafi kamar mai zazzaɓi. Sai kuma ya lura da abin da Mufida ta ce, fuskarsa ta yi fari tas kamar takarda. Sai ya ji muryar Safiya a kunnensa yadda take tsokanarsa. Da wata farar fuskar ka a nan. Tana faɗa ne a matsayin tsokana, duk da ya san cewa yabo ne ko wani abu mai kama da haka. Duk sanda ta faɗa haka, shi kuma yakan mayar mata da cewa da wata kyakkyawar fuskar ki a nan. Ya tuna ranar da ta fara ce masa mai farar fuska, ranar da ya fara ganin ta a duniya, shekaru da dama da suka wuce, shekaru 10 da suka wuce. Lokacin yana ɗan shekara 17 kacal, ita kuma tana shekaru 11. A cikin jirgi ne ranar da zai bar Najeriya zuwa Manchester, United Kingdom don fara karatun digiri ɗinsa na farko. An riga an gama masa komai, don haka shi kaɗai aka saka a jirgi ya tafi. Wannan shine karansa na farko na yin tafiya mai wannan tsawon shi kaɗai. Tun yana ɗan ƙaramin yaro ya kasance yana da tsoron jirgi. Duk sanda ya hau jirgi yakan ji tsoro, musamman a gurin tashi da sauka ko kuma in aka shiga gargada. A duk sanda za su yi tafiya tare da family ɗinsa, yakan riƙe hannun Abba ko Mama har sai jirgin ya daidaita sannan ya saki. A ranar kuma kasancewa babu Abba babu kuma Mama, sannan babu kowa a seat ɗin kusa da shi. Sai ya kama handle ɗin seat ɗin ya kankame tare da rantsa idansa. Sai dai duk da haka jiri yake ji, kansa juyawa yake yi. A cikin haka ne ya ji an riƙe hannunsa ba tare da ya kalli waye ba. Sai ya damƙe hannun da ya riƙe nasa ɗin da ƙarfi har sai da jirgin nasa ya daidaita. Ya sauke ajiyar zuciya tare da buɗe idonsa a hankali. Sai kuma ya sauri ya kalli side ɗin da aka riƙe hannun nasa. Yarinya ya gani ya ƙarama wadda ba za ta fi sa'an Mufida ba. Ta karkata kai side ɗaya tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ya sauri ya saki hannunta yana yarfar da nasa hannun. "Ke? Wace ce ke? Ina iyayenki?" Ya karasa magana yana duddubawa gefe da gefe. Sai dai bai ga kowa da ya kama da iyayenta ba. Kusan ma inda suke zaune ba su da yawa. Ya sake dawo da dubansa kanta ya ce, "Ina iyayenki?" Dare ta ce, "Mama na ta mutu, babana kuma yana Manchester yana jira na." Ya koma ya zauna sosai. "Kina so ki ce min ke kaɗai aka sako a jirgin nan daga wata ƙasa zuwa wata?" Ta ɗaya kafaɗa ta ce, "To menene? Uncle Ahmad ya kawo ni airport, ya danƙa ni a hannun masu kula da jirgin. Za su kula da ni har mu sauka. Kuma Daddy na yana jira na a airport." Ya tsaya kawai yana kallon ta yadda take zaren magana. Ya ce, "'Yar gidan masu kuɗi, ‘'Ya'yan Daddy da Mommy. Yanzu idan ba za ki damu ba, bacci nake so na yi, ki koma inda kika fito, ba na son damuwa." Ta gyara zama, "Ba zan dame ka ba, ni na fi son in zauna a nan." Ya ɓata rai irin yadda yake wa Mufida. "Ke, ba gurin nan na ce miki."
Amma maimakon ta bi umarninsa kamar yadda Mufida take yi, sai ta kyalkyale da dariya tare da kwaikwayon yadda ya maganar. "Ke, ba gurin nan na ce miki." Ta sake wata dariya sannan ta ce, "Fillo." Ya ji wani takaici ya kama shi kamar ya rufe ta da duka. Amma maimakon hakan sai ya miƙe tare da ɗaukar headphone ɗinsa da niyyar bar mata gurin. Sai dai yana miƙewa jirgin sa ya shiga gargada. Ya koma ya zauna da sauri tare da mayar da seatbelt ɗinsa. Sai da suka fita daga gargadan, sannan ya kuma lura da cewa ya kuma riƙe hannunta da hannayensa biyu. Ya sake cika ta yana gyara zamansa. Ta ce, "Kana da tsoron jirgi, kamar daina wani wayin cewa ai ba abin kunya ba ne." Ya ɓata rai, a ransa yana tunanin wannan wace irin yarinya ce Allah ya haɗa shi da ita yau. Ya ce, "Wai ke iyayenki ba sa yi miki faɗa akan yin magana da wanda baki sani ba?" Ta gyaɗa kai da sauri ta ce, "Mommy tana yi." Ya ce, "Kuma yanzu kika ce min mamanki ta rasu?" Ta ce, "Eh. Momin ai ita ce kishin mamana, kuma kamar uwa take a gurina, saboda tana sona sosai." Ya ce, "Oh, shi yasa ba kya jin maganar ta kenan ko?" Ta yi shiru tana kallon sa da alama bata gane me yake cewa ba. Ya ce, "Ta ce kake dinga magana da waɗanda baki sani ba, amma gashi kina yi min magana ne." Ta girgiza kai, "Saboda ai ba za ka cutar da ni ba." Ya ɓata rai, "Ya aka kika san hakan? Baki san ni ba ai." Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Eh, ban san ka ba, amma kawai dai na sani." Yanda dai magana ya sa ya yi murmushi, sannan ya ce, "Kina da shegen wayo. Za ki ci gaba da zama a nan, amma kake dame ni da surutu." Ta yadda da hakan, amma kuma bata cika alƙawarin ba. Don awa ɗayan da suka ɗauka suna tafiya, san bata bar shi ya rantsa ba. Labarai dai kam ya sha su. Duk 'yan gidansu babu sunan wanda bai ji ba. Momi, Daddy, Yaya Mustapha, Hassan, Hussein, Safina, har zuwa kan 'yan aikin gidansu. Kuma sai da ya sake riƙe hannunta sanda jirgin su zai sauka. Sai bayan sun yi landing sannan ya ce mata, "Kin faɗa min sunan kowa a gidanku, amma baki faɗa min naki ba." Ta ce, "Safiya. Sunana Safiya Adam Muhammad. Amma 'yan gidanmu sukan ce min Fiya. Ban san me yasa ba." "Fiya?" Ya maimaita. Ta yi dariya, "Fiya. Da F da double Y. Fiya," ya sake maimaitawa. Ta yi ajiyar zuciya, "Fillo." Ya ɓata rai, ta yi dariya. "In ka ce Fiya kana nufin wani abu daban fa da sunana." Ya ɓata rai ya ce, "Me Fiya ɗin take nufi?" Ta ce, "So mana, ko abin so da yaren Indiya." Ya gyaɗa kai ya ce, "Oh." Ta ce, "Sannan ina da wata baiwa, zan iya faɗa maka sunanka. Sunanka Muhammad Awal Muhammad." Ya so ya kalle ta da mamaki. Sai ta ɗaga masa flight ticket ɗinsa da ya faɗi ƙasa bai sani ba. Ta ce, "Har ka ji tsoro da wata farar fuskar ka a nan." Har dare na kwanta bacci, babu wanda ya ƙara shigowa gurina, babu kuma wanda ya neme ni, sai momi da ta shigo ta matsa min na ci abinci. Sannan na sha magunguna na. Tun nan tashi da asuba ku ne wanka na na shirya. Na saka jalbab ɗin da nake fatan zai rage nuna mutane cikin da yake jikina. Dama kayana a haɗe suke, ban fito da su daga jaka ba. Duk abin da na fito da shi kuma na yi deciding cewa ba zan tafi da shi ba. Don ban da ƙarfi na jiki da na zuciya da zan iya yin wani abu akai. Na koma na kwanta akan gado, na nannaɗe jikina da jalbab ɗin. Na rufe idona da fatan bacci zai ɗauke ni ko na samu na ɗan rage ciwon da kaina yake yi min. Amma sai dai a maimakon bacci, tunaninnika ne suka dinga turereniya a cikin kaina. Tunanin yarinta ta. Tunanin zamantakewa ta da ahalina a da da kuma yanzu. Tunanin Gidaɗo da dukkan burukan da muka ci na gina rayuwa tare. Da kuma tunanin daren da ya lalata komai a rayuwata. Daren birthday ɗin Gidaɗo na ƙarshe. Na tashi zaune tare da dafe kaina da hannayena. Ina jin yana barazanar tarwatsewa. Sai kuma na ɗaga kaina sama ina kallon hoton da yake facing ɗin gadona. Hoton mahaifiyata a kwance a gadon asibiti, riƙe da jaririya a hannunta, fuskar ta cike da tsantsan farin ciki. Ni ajiyar zuciya, ina ma dai rayuwa tana da control button. Ina ma dai zan iya rewinding ɗin komai na kuma yar jaririya, na ci gaba da jin ɗumin mahaifiyata. Ina ma. Sai ni magana a fili kamar mai magana da ta cikin hoton. Kin yasar da ni ga manyan hoton koraye, yanzu gashi sun kasara rayuwata. Ni tsaki na juya hoton baya, sai kuma na sake juyawa na ce, "Duk da haka na yi missing ɗinki." Knocking ɗin da na ji a bakin ƙofa ya saka na dawo da duba na kan ƙofar, sannan na kalli agogo. Ƙarfe 7:30 da minti 5. "Yes," na ce ina gyara hijab ɗina tare da sake haɗe fuska. Sai dai kuma ana buɗe ƙofar yanayin fuska ta yi juya zuwa murmushi. Akalla na samu inda zan yi magana da su, wanda tabbas na san suna sona. Suka shigo a tare su ma fuskokinsu ɗauke da murmushi. Na buɗe musu hannayena, amma maimakon su faɗa jikina kamar kullum, sai suka zauna a gefe da gefe na. Sannan suka rungume ni a tare. Ni ajiye zuciya ina ƙara rungumarsu a jikina. Ina jin yadda suka ƙara girma duk su biyan. A tsawo yanzu duk sun kere ni. ‘Yan biyan yaya Fiya. Na ji daɗi da kuka zo. Ina jin babu daɗi, na ɗauka ba zan ganku ba har mu tafi. Hassan ya ɗago kansa daga kafaɗa ta ya ce, Kin ga gudun da muka yi a mota kuwa? Mummy ta ce mu haƙura mu zauna. Tun da jiya ma evening paper muka yi. Amma muka dage sai da muka zo don mu ganki kafin ki tafi. Husaina ta ce, Mummy ta ce za ki jima baki dawo ƙasan nan ba, haka ne? Amma za mu iya zuwa mu kai miki ziyara in mun gama WAEC ko? Na gyaɗa kai na ce, duk sanda kuke son ganin mu ku yi min magana ko ku yi wa Daddy magana. Za a siya muku tiket ku tafi. Kuma duk abin da kuke buƙata ko menene ku kira ni ku gaya min. Suka gyaɗa kai a tare. Hassan ya ce, amma gaskiya ban ji daɗi ba. Daddy baya kyauta miki. Me yasa zai miki aure yanzu? Mummy ta ce aure za a yi miki da yayi Mustapha. Yayi Mustapha fa, saboda Allah. Gaskiya bai kamata ba. Kamata ya baki ki warke ki kuma samu wanda yake so ku fahimci juna, sannan sai ki yi aure. Na kalle shi ina murmushi na ce, ba komai, amma kuma ba haka Daddy ya zaɓa ba. Na tabbatar Daddy ba zai zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Da abin da ka faɗa ɗin shine zai min daidai, na tabbatar shi Daddy zai zaɓa min. Ka dinga yi masa uzuri. Hussein ya ce, amma kuma ke fa, a bayyane ki baki farin ciki. Na ce wannan ba komai ba ne. Maybe zan yi farin cikin a gaba, Hussein. A yanzu haka farin ciki na kaɗan ne akan abin da zan sadaukar don in gyara alaƙata da mahaifina. Zan iya bayar da komai ko da kuwa rayuwata ce, don Daddy ya rungume ni a jikinsa ya ce min ina son ki, Safiya. Na ƙarasa magana ina share hawaye da bayan hannuna. Suka yi shiru ga baki ɗaya, sannan Hussein ya ce, kin san ai yana son ki. Ni ƴar ƙaramar dariya mai kama da kuka na ce, ƙanina kenan. Bayan da tabbaci akan hakan. A gare shi yanzu ni ba komai bace face baƙin ciki da takaici. Hassan ya ce, no, ba haka ba ne. Yana son ki. Mu ma kuma muna son ki. Ne ƙoƙarin canja topic ɗin ta hanyar cewa, so waye driving a cikin ku? Na ji kun ce kun sharara gudu. Hussein yana dariya ya ce, Hassan ne. Hassan ya ce, ai na samu driving license ɗina wannan satin. Shi ne yanzu na gwada ƙwarewa ta. Na ce ya yi kyau. Amma a daina gudu da yawa, an kawo muku motocin kenan? Hassan ya ce, no, ta wani friend ɗinmu ce. Na ɓatari na ce, me yasa? Me yasa ba a kawo muku ba? Kun sake wa Uncle Ahmad maganar? Hussein ya ce, mun yi masa fa. Sai kawai ya rufe mu da faɗa. Wai me za mu da motar kanmu bayan akwai motoci a gida? Na fara girgiza kaina ina cewa na san akwai motoci a gidan ai. Ni na yi niyya zan siya muku motoci a matsayin gift na JAMB ɗinku da kuka ci. Zan yi masa magana. Allah ya sa zai zo yau yau Daddy sallama, zan yi masa magana. Hassan ya ce, kar ki sa ya miki faɗa ke ma. Yanzu kula da lafiyar ki yafi komai muhimmanci. Ki rabu da shi kawai. Na sake girgiza kai na ce, zan yi masa magana. A haka muka ci gaba da hirar mu har sai da Ista ta shigo da tray ɗin breakfast ɗina. Ta kuma sanarwa su Hussein da cewa nasu abincin yana ƙasa. Sannan suka miƙe suka yi min sallama. Na tashi tsaye ni ma na riƙe hannayensu cikin nawa. Na ce idan kun je gurin Daddy ku kasance masu da'a, kun ji? Ku faɗa mishi maganganu masu daɗi. Ku gaya masa kuna son sa, ku rungume shi. Suka tsaya kawai suna kallo na, amma kuma fuskokinsa sun nuna cewa sun fahimci abin da nake cewa. A tare suka gyaɗa kai, ni musu murmushi. Sannan na saki hannaye suka fita jiki a sanyaye. Suna fita Mommy ta shigo, kuma ta saka ni a gaba sai da na ci abinci. Ina ci tana yi min hira. Gwara ki ci abinci ki ƙoshi, dan ba lalle ba ne ki iya cin abincin jirgi. Kuma gwara ki ci abinci a ɗaki, dan ban san waye zai shigo gidan nan yau ba. Ko ma'aikatan gidan ma ban yarda da san halin da yake ciki ba. Dan Hausawa sun ce munafikin ka tabarmarka. Muna nan zaune Safina ta shigo. Ta zauna tana kallo na ina shan tea ɗin da Mommy ta haɗa min. Ta ce, za mu yi missing ɗinki, little sister. Duk da na san ba daɗewa zaki sosai ba. Kina dawowa kuma sai mu sha biki. Ta ƙarasa tana murmushi. Ban ce komai ba sai da Safina ta miƙe za ta fita. Sannan na ɗaga kai na ce mata, ni ma zan yi missing ɗinki. Allah ya ba da sa'a a karatu. Ta ce amin, na gode, sannan ta fita. Ban fita ba sai da aka gama saka duk kayan mu a cikin mota. Sannan Mommy ta zo da kanta ta ce in je in shiga mota. Shi ma sai da ta tabbatar jilbab ɗin da ke jikina ya ɓoye cikin, sannan ta kama hannuna muka fita tare. Sai dai muna fita compound ɗin gidan, motar Uncle Ahmad tana shigowa. Direba yana tuƙawa, Muktar a gaba, Uncle Ahmad a baya. Mummy ta tura ni gaba, sauri ki je ki shiga mota, ga nan zuwa. Amma sai na makale. Ina so ne magana da Uncle Ahmad akan maganar motocin twins. Mummy ta sake tura ni, amma maimakon ne hanyar motar da za mu tafi airport a cikinta, sai ne hanyar inda su Uncle Ahmad suka yi parking. Kafin na ƙarasa suka fito, kallo ɗaya Uncle Ahmad ya min ya ɗauke kai. Yayin da Muktar kuma ya taho direct gurina yana washe baki. Sai a lokacin ne na dama kin jin maganar Mommy. Ya tare min hanya yayin da ni kuma nake ƙoƙarin wuce shi na tafi gurin Uncle Ahmad. Ya ce, Fiya, ko gaisuwa babu? Ko na yi wani laifi ne wai? Ni ina ta jin daɗin zan samu na ganki, ke kuma ko kallo ban ishe ki ba ko? Na tsaya tare da juyowa ina kallon sa. Yaya Muktar, barka da zuwa. Ya hanya? Nice to see you. Bye.
Na juya zan tafi, ya sake tarar gabana. "Don Allah Safiya, ki tsaya. Bai kamata ki dinga min haka ba. Ki bani dama mu magana ta fahimtar juna, please. Minti 2 ya ishe ni." Ni ajiye zuciya, ina lura da Mummy ta ɓata rai a gefe tana kallon mu. Na ce, "Ina jin ka." Ya gyara tsayuwarsa. Na lura da yadda yake ƙoƙarin kai ya kalli cikina. Ya ce, "Ina ji yau kusan shekaru 2 kenan da na fara gaya miki abin da yake zuciyata. So ki riga kin sani. Ina so ne in gaya miki cewa babu abin da ya canza a zuciyata game da ke. Duk da irin yadda kika juya min baya da farko, babu abin da ya canza a zuciyata duk da wannan abin da kika yi." Ya faɗa yana karkaɗa hannunsa a saitin cikinta ba tare da yadda ya kalli cikin ba. Na ji zuciyata ta tattare ta dawo wuyana. Na naɗe hannuna a ƙirjina na ce, "Me kake nufi, Muktar?" Ya ɗago kai yana kallon cikin idona, ni ma ban ɗauke nawa ba, ya ce, "Ai kin san abin da nake buƙata." Na ce, "A'a, ban sani ba. Ka daina wani kauce-kauce, ka gaya min direct. Menene kake buƙata daga gare ni?" Ya sauke idonsa ƙasa yana haɗiye yawu ya ce, "Idan kin amince, a matsayina na ɗan uwanki na jini, ina so in kin haihu zan taimaka miki in aure ki. Har abada babu wanda zai san me ya faru. Har abada babu wanda zai san me kika yi." Na kankance idona a kansa na ce, "Muktar, a tsakanina da kai tabbas akwai wanda yake buƙatar taimako, kuma daga ni har kai mun san waye." Na juya da sauri na bar inda yake, raina a matuƙar ɓaci. A makance nake tafiya ina magana da kaina ƙasa-ƙasa. Ban ankara ba sai gani na ne a gaban Uncle Ahmad. Na ɗan ja da baya sannan na gaishe shi a diririce. "Uncle, ina wuni?" Yana danna wayarsa ya amsa, "Lafiya." Har na wuce shi sai kuma na tuna da alƙawarin da na yi wa twins, don haka na dawo da baya. "Uncle, dama ina so zan yi maka magana ne. Da zan yi magana da twins akan motocinsu da na ce a siya musu. Shine na ce bara in tuna maka, maybe ka manta ne." Wani mugun kallo da ya watso min ne ya saka a lokaci ɗaya na ji ina ma jiya da na kwanta bacci ban tashi da rai ba. Na ja da baya taku biyu cikin sauri, don a tunanin ya rufe ni zai da duka. Amma maimakon haka sai ya ce cikin ɗaga murya, "Safiya, yanzu rashin kunya take har ya kai haka dama? Zamani har ya kai haka lalacewa? Ke san baki damu da wannan abin kunyar da yake jikinki kike yawo da shi ba? Har kina da ƙarfin halin tsayawa a gabana da abin kunya a jikinki, kina bani umarni?" Na juya da sauri ne gurin motar mu, ina jin ƙafafuwa na suna harɗewa a cikin juna. Ina kuma jin idanuwan duk mutanen da suke wurin a kaina. Kafin kai mota hawaye sun jiƙa fuskata, ta gefen idona na ga twins sun taho gurina. Amma sai ne sauri na buɗe ƙofar gidan gaba na shiga, sannan na rufe da ƙarfi. Still ina ci gaba da jin muryar Uncle Ahmad, yana ci gaba da faɗar baƙaƙen maganganu a kaina. Kaf danginmu ba a taɓa yin irin wannan abin kunyar ba. Saboda ɗaurin gindi, amma wai har ta zo ta tsaya a gabana tana gaya min maganar banza. Na saka hannayena duka biyu na toshe kunnuwana tare da kifa kaina akan dashboard. Ina ci gaba da rusa kuka kamar wanda aka aiko da saƙon Daddy ya bar duniya. A cikin kuka na ji shigowar Momi cikin motar, ta zauna a baya. Ta yi min magana amma ban ji me ta ce ba. Sai dai na ɗago kaina na fara ƙoƙarin goge hawayena. Ya yi Mustapha ya zo ya buɗe ɗaya ƙofar bayan ya taimaka wa Daddy ya zauna. Sannan ya rufe ya dawo seat ɗin direba ya zauna. Na ci gaba da ƙoƙarin tsayar da kukana. Dan san bana son Daddy ya san abin da ya faru, ballantana ransa ya ɓaci. Sai dai yayi Mustapha yana tayar da motar, na ji Momi ta ce, "Ki daina wannan kukan haka tun kafin ki saka wa kanki wata cutar kuma. Ki gaya wa daddyn ku abin da ya faru." Ni shiru ban ce komai ba, sai na ji muryar Daddy ya ce, "Menene ya faru?" Na sake yin shiru, amma kuma sai hawaye na ya dawo sabo. Ya sake magana cikin tsawa, "Magana nake miki Safiya, menene ya faru?" Cikin kuka na ce, "Uncle Ahmad ne ya min hayaniya a cikin mutane." Ya shiru kamar bai ji me na ce ba. Sai kuma ya ce a hankali, "Me ya ce?" Ni shiru a raina ina jin nauyin maganar. Mummy ta ce, "Zagin ta yi ya goranta mata akan abin da ya same ta a gaban duk yaran gidan nan." Daddy ya sake yin shiru, amma duk da ban kalle shi ba na san ransa yayi matuƙar ɓaci. Ni kuma abin da nake gudu kenan. Har yayi Mustapha ya ja mota sai Daddy ya ce, "Tsayar da motar nan Mustapha. Zo ka kama ni in fita." Ni sauri na juyo ina kallon sa hankali na a tashi. "Daddy, please." Mummy ma ta riƙe hannunsa da sauri. "Dan Allah kar ka fita. Dan Allah kar ka kula shi. Abin da yake so kenan dama, mu lafiyar ka tafi mana komai. Bai kai ka tsaya ka tanka masa ba, ko babu kuma yanzu mun san inda ya sa gaba." Daddy ya karɓe hannunsa da ta riƙe, ya kama handle ɗin ƙofar yana ƙoƙarin buɗewa. Na juya na kalli yayin Mustapha cikin tashin hankali na ce, "Rufe lock ɗin, ja motar mu tafi." Yi abin da nace muka ba harabar gidan a guje. Har muka yi nisa babu wanda ya kuma yin magana. Sai daga baya na ji Daddy ya ce, "Mustapha, kira min Ahmad a wayarka ka bani shi." Na dafe kaina, ba zai haƙura ba dai. Wata irin zuciya ce da Daddy san baya barin magana ta wuce sai ya rama. Ina kallon yayin Mustapha ya ɗauki wayarsa, ya yi dialing sannan ya saka a kunnensa. Aka ɗauka sai ce, "Uncle Ahmad, Daddy ne yake son magana da kai." Sai kuma ya miƙa wa Momi wayar.
Ita kuma ta bawa Daddy. Ya karɓa tare ya ce, "Kar ka biyo ni airport, bana son rakiyar taka. Allah ya yi min komai, bana buƙatar komai daga gare ka." Daga haka ya ajiye wayar. Mummy ta ce, "Kash, ni dai ban so ka kula shi ba wallahi." Amma a raina sai ni mamakin abin da ya saka na ji kamar farin ciki a cikin muryarta. Ba mu jima airport ba aka kira jirgin mu. Na rungume twins da suka biyo mu airport a baya. Muka yi sallama. Na tabbatar sun yi sallama mai kyau da Daddy. Sannan na bayan yayi Mustapha da yake tura Daddy a wheelchair zuwa cikin jirgi. Sai da na tabbatar Daddy ya zauna ya nutsu, sannan na nemi seat ɗina na zauna nima tare da sauke ajiyar zuciya. Ba mu daɗe da zama ba jirgi ya tashi. Daga can nesa da ni na hango wata ta kankame hannun kujerarta. Ni murmushi tare da limshe idona. Ina kallon seat ɗin kusa da ni wanda babu kowa a kansa. Sai kuma na tuno da fuskar jiya wacce ta nuna irin karaya da azabtuwar da yake yi. Ni kuma mai da idona na rufe a fili na ce, "I'm sorry, Muhammad, ina yi maka sanda ba zan iya shafa maka bakin fenti ba. Allah ya baka ikon cin wannan jarabawar. Allah ya baka wacce tafi ni." Sai kuma naji ina jin kishin wacce Muhammad zai samu bayan ya warke daga abin da na yi masa. Ina kishin rayuwar da za su yi. Rayuwar da gida ɗaya shirya mana zami ne da shi. Yanzu dole da wata zai yi, dole da wani zan yi. Zuciyata na ji tana tafasa, gashi na kasa cire tunanin daga cikinta. Na ɗauko headphone a handbag ɗita, na saka a kunne na. Na kunna karatun Alkur'ani tare da rufe idona a hankali, ina motsa bakina. Ina bin ƙira'ar da fatan zai sanyaya min zuciyata. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka a haka ba, na ji an taɓa ni. Na buɗe ido na ga Mummy a tsaye a gabana. Ta yi min murmushi sannan ta taɓa wuyana tana son ta ji yanayin jikina. Sai kuma ta zauna a kujerar kusa da ni ta ce, "Na ce Mustapha ya zo ya zauna tare da ke ya ɗebe miki kewa, ya ce in ya zo ya zauna ma faɗa za ku yi." Ni shiru ban ce mata komai ba, ido na a ƙasa. Ta ci gaba. "Me yasa kuke rigima ne kullum wai, Safiya? Akwai abin da yake yi miki wanda ba kya so? In akwai ki gaya min, ni zan yi miki maganin sa, kin ji?" Na gyaɗa kaina kawai ban ce komai ba. Sai ta ce, "Ki je gurin Daddy, ya ce yana son magana da ke." Na miƙe da sauri tare da cire headphone ɗin kunne na, na ajiye. Ta riƙe hannuna. "Ki bi hankali kake faɗi." Na sake gyaɗa kai sannan na wuce na tafi inda Daddy yake. Ina zuwa ya ɗago kai daga karatun magazine ɗin da ke hannunsa, ya kalle ni. Kallon da ya fi min ciwo akan komai, sannan ya mayar da idonsa kan takardar hannunsa ya ce, "Zauna." Na zauna a kujerar da Mummy ta tashi daga kai. Ina wasa da yatsun hannuna ban ce komai ba. Ya ajiye magazine ɗin ya ce, "Kin dai san maganar da ne miki akan aure ko?" Na gyaɗa kai. Ya ce, "Baki da baki?" Na amsa da sauri, "Na sani, Daddy." Ya ce, "Da kyau. Da na niyyar sai dai kawai ki ji an ɗaura miki aure. Ban yi niyyar sanar da ke komai akai ba. Amma ban san me ya hana ni yin hakan ba. Ban san me ya saka nake tausayin ki ba. Duk da ko cewa ke ba kya tausayi na ko kaɗan." Ban ce komai ba. Dan ji nake yi duk duniya ta yi min kunci. Jin ban yi magana ba sai ya ci gaba. "Ina tunanin mahaifiyarki ce memory ɗinta yake hurting ɗina, yake hana na aiwatar da duk wani hukunci da ni niyyar yankewa a kanki. Komai ne niyyar yi, sai in yi tunanin in tana raye za ta yadda? Kullum sai na yi tunanin in tana raye wani hukunci za ta ɗauka a kanki." Ya ajiye zuciya ya ce, "Da sannan na kusa sani." Na ɗago kaina da sauri na kalle shi, amma sai ya sauri ya juya kansa gefe. Ya ci gaba. "Babban burina kafin tafi ɗin shine in ga rayuwarki ta daidaita. Yanda akalla Ubangiji zai rangwanta min akan laifin sakaci da ni da amanar da ya bani. Yanda akalla zan samu abin da zan gaya wa mahaifiyarki idan na haɗu da ita a can." Na goge hawayen kan kunci na a hankali, na faɗi kalmomin da suka zama min kamar karatun sallah a cikin watannin nan. "Daddy, I am sorry." Ya ci gaba. "Wannan dalilin ne yasa nake son ne miki aure kwana kusa. Bana so in tafi ba tare da na yi miki aure ba, Safiya. Bana so in tafi ba tare da rayuwarki ta daidaita ba. Wannan shine abin da nake tsoro fiye da mutuwar ita kanta." Ya ajiye zuciya ya ci gaba. "Na yi magana da likitan da zai ci gaba da duba ki a Germany. Ya gaya min cewa za su iya cire cikin idan ya yi wata 7 ba tare da illa ga ke ko bebin ba. Wannan shine abin da za a yi. Ina so a raba ki da cikin nan ina raye. Sai dai kuma ban san yadda zan yi da bebin ba idan an cire shi. So a karo na ƙarshe ina sake tambaye ki, Safiya, waye uban cikin nan?" Alhamdulillah, to yanzu kar gida. Nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara zagaye na biyu. Ku taya mu rubuce da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.